Za mu yi asibiti, miliyan 1.5 muka siya, muka ba da deposit. Da muka zo cika kuɗi, sai suka ce san ba su yadda ba, sai dai a siya miliyan 2, sai mun ƙara musu 500,000. In muna so mu siya, in ba ma so mu bari. Haka muka saya. Wannan ita ce Zaria. Fili ne gashi nan a gaban makarantar nan tamu. Ba waɗanda suka dace su mallaki filin irinmu, don muna hidima ne ta al'umma. Amma sai aka ɗan yanka wani ɗan hikon nan, sai aka ce miliyan 5. Sai na ce a wannan filin ai ko miliyan 2 bai yi ba. Aka ce a miliyan 5, siye ko bari. Na ce an bari. Bayan shekara 3 da yin wannan maganar, sai aka zo aka ɗaga filin, sai aka siyarwa da wani miliyan 2. Ka siyarwa da wani miliyan 2, amma mu za mu siya fa. Wannan ita ce mu'amalar da ake mana. Me yasa? Dan muna da awar salafiya. Me yasa? Dan mun je mun nemo kuɗi, ana ganin mu fa ba mu dace da kuɗi ba, kuma ana ganin in ma mun samo to wani ne ya bamu na banza. To ko tun da na banza ne, ya kamata kowa ma ya ci na banza a wurinmu. Amma wani abin takaici, ga makarantun nan ana ta yi a Zaria. Duk mutumin Zaria da ya ce baya sha'awar ya kawo ɗan shi a nan, sai dai ɗayan abu biyu: ko wanda yake da baƙin ƙulli game da mu da aƙidar mu, ko kuma wanda ba da hali. To marasa halin nan su suka fi yawa. Me yasa? Saboda ba wata gudunmawa da gwamnatin jihar Kaduna ta mana ko kaɗan. Idan muka je neman takarda, idan ana biyan ₦200,000, wallahi ba za a rage mana ko naira 1 ba. Shi yasa jiya na fara fito muku da wasu takardu, da na bincika na ɗauko muku, da kun ga irin tarin rasidai.